Warahmatullahi wabarakatuhu. My name is Adam Muhammad, the founder M2 Forum Academy. Today abin da nake so za mu discussing a kai shine how can you identify, ka gane cewa an yi hacking ɗin WhatsApp ɗinka. Sometimes za a yi hacking WhatsApp ɗinka amma you don't know, someone somewhere yana can yana kallon duk chatting ɗin da yake shigo ma, sannan kuma duk voice note ɗin da kake tura, maybe ma sometimes before ka gani shi ya riga ya gani, amma ba za ka taɓa ganewa ba, ba za ka san cewa ya riga ya yi hacking ɗin WhatsApp ɗinka. So idan wannan shine farkon ganin ka na wannan channel ɗin, please subscribe, sannan ka danna ƙararrawa saboda duk videos ɗin da muke uploading ka same su. So yanzu za mu bayani step by step yadda za ka gane cewa an yi hacking ɗin WhatsApp ɗinka, then sai mu nuna ma yadda za ka yi rectifying, ka gyara shi. Follow up.
Yauwa, so yanzu za ka gane an yi hacking ɗin WhatsApp access da wayarka, mutum ya karɓi wayarka ya yi scanning barcode na ainihin WhatsApp ɗinka. So ta yadda za ka gane an yi hacking ɗin shi, just enter into your WhatsApp first. Misali, this is my WhatsApp. So daga nan abin da za ka yi, sai ka shiga settings. Idan ka shiga settings, a settings we have WhatsApp web slash desktop. Through wannan WhatsApp web ɗin, ta nan za ka shiga ka gane cewa whether your account is linked to another device or not. Idan ka shiga, so ni WhatsApp ɗina is not linked with any device. Amma da a ce an yi linking ɗin shi da wani device ɗin, ma'ana yana yi working simultaneously a nan da can nawa, so za ka gan shi a nan. For example, yanzu ga shi nan, let's do it. Kun ga na yi scanning WhatsApp ɗin. So yanzu WhatsApp ɗina ya koma ina? WhatsApp ɗina ya koma kan desktop ɗina gaba ɗaya. So yana kan wayana kuma yana kan desktop ɗina. So idan ka shiga, ka zo ka shiga nan, ka ga currently active da me? Da Windows. It means ina amfani da shi a wayana kuma sannan yana amfani akan desktop ɗina. So haka zalika idan hacking ɗin shi ma aka yi, zai amfani a wayanka kuma sannan zai amfani a device ɗin shi wanda ya hacking ɗin account ɗin naka. Maybe da wayar shi ne, in ma da me, in dai scanning ɗin wannan barcode ɗin, to gaba ɗaya zai aiki. Duk message ɗin da ya shigo maka zai shigo mishi. Maybe ma wani message ɗin baka buɗe ba, shi zai riga ka buɗewa. So idan kana so, just you can log out from all device. Idan kai login out kamar haka, so yanzu ba wani device da yake connected to your WhatsApp. So you have to regularly checking the what, the this WhatsApp web. In ka san cewa kai kaɗai kake amfani da shi, baka amfani da shi a wani device ko desktop. Da ka gani an yi login akan wani account ɗin, wani device ɗin ya yi login in, so sai kai login out. So wannan shine yadda za ka cire wani hacking ɗin da aka yi a WhatsApp ɗinka.
So this is the way da za ka gane cewa an yi hacking ɗin account ɗinka, then ka resolving issues ɗin instantly. In ba haka ba, someone, wani zai je can ya kwashe information ɗinka da kake, which is secret ko na something like this. Then the next abin da za mu yi shine ya za ka yi kuma kai hacking ɗin account ɗin. This is the next video, insha Allah. Just subscribe our channel and click the ring to make you alert anytime when we upload any new videos. Thank you very.